Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Wannan jirgin naka. Da muka je ƙofar gidan zan mu zai ciwo mutum. Ka ji mutumin da aka kamo shi da magariba. Da magariba ya ɗauko ƙatuwar tinkiya ya sato ta a wuyansa. Ya zo aka kama shi aka a nemi a tire a tire, amma ka ji wai mu yake kallo.
Kaga da Allah, da Allah tsaya, da Allah man gelo, da Allah tsaya. Mu fa abin da ya dame mu daban. Kawai ka zo nan kana kyalkyala mana dariya.
To ai dole ne a faɗa.
Kaga dan lele, da Allah wannan mutumin, wannan tsohon birin ya zami da shi da Allah.
Ka san me nake so da kai? Duk ƙyale ku ne dama ku shi wancan ya gama dariyarsa ku gama finjima ku. Ku tsaya ku faɗaɗa tunaninku. Ku tsaya ku tsaya, ni na ga riga na gama faɗaɗa tunanina tun kan na zo nan.
Yawwa.
Ku faɗaɗa tunaninku ga me ya dace a wa bawan Allah nan. Idan na ji ya daidai da na zan ga muku.
Yawwa.
In bai daidai da na ba, za a kamo abin da ya dace a bawan Allah nan da idan har aka yi mai ba zai tafi sai Alƙur'an sai ya manta wace ce ta haife shi ba.
Yawwa, to haka nake so. Man gelo, kai yanzu me tunanin ka man gelo?
Wa? Ai ni tunanin da na yi. Ba yana da rumbu guda biyu a gidansa ba?
Warai ma kuwa, warai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Zan zabga mamaki. Ai kawai dan in gaya ma rumbun nan gaba ɗaya a je a samu wuta a danna masa gaba ɗaya har gida. Gaba ɗaya.
Wannan shawarar taka ba ta ba.
Eh?
Wannan ba shawara ba ce, daina ma da Allah.
Mangelo. Mangelo. Ashe kai mahaukaci ne kai, dama kai mahaukaciya ce ta yi ka daga tari aka shaka.
Ko da na ji.
Kawai shikenan ga gidan jan namu, ga iyayenmu, gidan su Ili Iro, gidan su Kamsusi, gidan su Lawan, Musa, Idi, duk ga su Jagu, ga gidanmu ga gidanmu, saboda mahaukaci ne kai, mahaukaciya daga tari aka yaka. Kawai shikenan sai abinka abin wuta ya kama gidaje, shikenan gidan wannan gidan wannan.
Ci gaba da bayani.
Karkara ta ƙone. Mahaukacin banza, mahaukacin wani.
Godiya nake.
Hege mai ƙaramin tunani.
Mu je magana.
Kana ji na?
Eh, ina jin kai taka shawara.
Abin da nake ganin za a yi.
Eh.
Akwai wani bawan Allah nan hai.
Eh.
A gangare, can hai gangare.
Eh.
Akwai ilimi, amma kuma akwai ilimin iskanci. Ya je birni an kai shi bara karatu dan da gwada birni. Ya je ya koyo lalata da iskanci shankulu. Da shi da
Adani.
Alhamdulillah, Allah ma albarka da adani.
Shego biyu kenan.
Yan iska biyu kenan.
Warai kuwa.
Alkur'an.
Ina jin ka, ina jin ka.
To To shankunin nan idan muka same shi muka bashi kwantara.
Ka ji magana. Eh.
In ji wani bawan Allah ne da taɓa zuwa ne ce kwantara. To shi ne na riƙe.
A turanci ne, turanci ne.
To kwantara din.
Eh.
In muka bashi kwantara din.
Eh.
To haƙiƙa kuwa billahi allazi la ilaha illa huwa, gobe in Allah ya so ya yarda, in Allah da idan shankulu idan wannan dan yarinyar sai dai ka ji gobe an ce ai jana'ida ƙofar gidan wani. Mamma ka mai wuka zai a ciki. Alquran.
Kai ma na shawara taka ba ta yi ba.
Kai, kai. Kai.
Ba ta yi ba.
Amma nake jin da Kakakka ita ta yaye ka.
Ba ta yi ba.
Amma nonon jaka aka samu a bulumbota aka duka baka kana sha.
A'a, na godiya
Na ƙarya kake, na jaka ne.
Kai kai, a tsaya man gelo, tsaya.
A radi sai na faɗa. Ba ya zai wani ai ba wannan ba iya shawara.
Na ce ma na godiya aka ba.
Yanzu dai da Allah ku tsaya.
Ƙarya kake.
Ku saurare ni dan Allah. Dan Allah.
Banza.
Ku tsaya ku ji magana shawara. Kai yanzu ka ce a danna wa rumbu wuta.
To dan Allah an gwada nonon kariya ya sha wannan. Ya za a yi wannan wace ne gurgur shawara ce. Muna jin ka, ba mu shawara ka mu ji.
Yanzu ka ce a danna wa rumbu wuta.
Kwarai.
An buga wa rumbu wuta, karkara ta ƙone, ina magana take?
Ita ce shawara mai kyau.
Kaga shawarar ka ba ta yi ba. Kai ka ce a buga masa wuka.
Kaga an huta ba.
To an buga masa wuka, banda tsaya irin taka in aka yi ɗinki ya warke ba.
Kai ma dai ka faɗa.
A'a, kuma mu dinga ganin sa ya zo ya aure ya ta? A'a. Ai kaga wancan bokan gashi na kwarin can.
Au. Da wani ne?
Yawwa.
Dadda'u kai, dadda'u.
Yawwa, dadda'u.
Dadda'u.
Mu je mu sa ya hauka tashi ya dinga tsince tsince muna gani muna jin daɗi.
Allah.
Allah, ni kuma na aure yarinyar nan.
Kai ƙarya kake wallahi.
Wa?
Kai din wa?
Kai Wallahi sai ka bi shi.
Kai din wa zan baka Waye zai bi shi?
Wallahi sai ka bi shi.
Kai fa ku san da kuke mata kai kai Bari ka ji irin san da nake wa yarinyar nan.
To ko wallahi zan sa zan sa a jefe ku wallahi.
Dan wallahi duk cikin ku babu wanda yake mata irin san da nake mata.
Allah da iko.
Kai ni fa nan da kake gani fa duk karkarar nan fa ban ga yadda haka kawai ba tare da ta shawara da ni ba. Ta yi tsalle ta finjima finjima ta shiga cikin kururin zuciyar mu kwallatar rayuwar mazarar sun Allah kafar tsinken tsirin tsirin zuciya ta baka mata.
Hauka ake yi zan ba ku aure ta? Ai sai dan ba raina wallahi.
Kai.
Na'am.
Wani irin shashasha ne kai?
Eh?
Kan wannan yarinyar a radu da in gaya muku birni zan tafi. Gurin Malam Wike.
Eh, da ka tafi can wallahi.
Wallahi gurin sa zani saboda shi rubutun sha ma da giya yake rubutun sha.
Subhanallah.
A radu.
Kai ka ma bata ma gaba ɗaya.
Wala bata. Ai gwara in yi uwar watsa gaba ɗaya da ta tafi gaba ɗaya.
A ba ku ganin annabi.
A radu.
Wallahi kai ba annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin bil arwahi.
Malam Wicket.
Ai in dai wajen Malam Wuke ɗin nan zaka. To ko billahi lazi sai dai ya koro ka.
Wa?
Malam Wuke ɗin.
Me ya faru?
Ai a yanzu babu na annabi kamar Malam Wuke.
Allah.
Kai.
To Allah ka bari.
Ai Malam Wuke duk wannan rubuce-rubuce da giya da kodin da balalin duk yayi rubutu da shi da. Yana iya gama da kai. Amma yanzu Malam Wuke Kamsusi Mati.
Eh.
Wanda yake a birni zaka ji ana ai shi ne aka sa wannan kamsusin namu.
Kar ya kafa kenan.
Aka sa mai sunansa.
Eh.
Ai Kamsusin Mati da ya taɓa hauka amma yanzu duk Kano babu mai arzikin sa.
Ba?
Duk Kano babu mai arzikin To yanzu kaga wannan Kamsusu Matin?
Ya karye.
Eh.
Billahi allazi la ilaha illa huwa kaga da wannan bawan Allah na ga ma zai bubburma mai wuƙa kace a'a.
Shamulu.
Shanwulu.
Shankulu.
Da Adani.
To da Shankulu da Adani Shankulin dai. A can yayi bir ai a can ya koyo iskancin. A can ya karatu a sauran gidansu yanzu Malam Wuken yake ake ɗauka takara a gunsa.
Allah sarki.
Yanzu mai ƙoƙari mu je wajen wannan malami da ka faɗa. Mu ga ya Allah zai yi.
Yawwa.
Ka fahimce ni?
Kawar da wannan.
In muka kawar da wannan sai kuma mai tunanin wa zai aure ta tsakanin mu ko
Sai muga kuma me A kai baka da aiki sai dai a baka
An ce ka daina cin goro. Ka dai ba hukaci ne ka daina cin goro. Kai
Allah ne.
Kai iska kai.
Ka daina cin goro.
Kai. Kaga wannan shi Kamsusu da kake magana.
Wai kai me kake ta wannan abin?
Kai kawai ka bari. Gabaki ɗaya yarinyar nan Lantana ta gama shiga rayuwata, ta gama shiga zuciyata duka da
Kai, akwai abin da ya faru ma dole ma sai mun je.
Me ya faru?
Yarinya ƙarama, kyakkyawa, bafulatana. Wallahi ya je nuna ƙarfin iko.
Eh.
Ya abokinsa ce. Da yara matasa irin mu.
Eh.
Ya sa an kori duka yaran, shi kaɗai yake abin da yake so a gun yarinyar.
A wajen yarinyar?
A gaya maka ni na sai nan da shi. Wannan satin ina tunanin kai yau ba ƙarshen sati ba?
Yau ƙarshen sati.
Ina da jaka 1.5. Wacce kai ba a barin ta fito?
Allah, na je, na je, na je, an ki abin da ta fito, na rasa me zan yi.
Ai kwaɗayayye ne, duk da yana da kuɗin kwaɗayayye ne.
Ina da jaka 1.5, duk yacce za a yi ta fito. Ba dai ya zo ya gama da ita ne matsala ba.
Eh.
To in dai da jaka 1.5 a jikina na wuce wajen wallahi. Sai ya tsaya ya ji abin da za mu yi. Ai kwaɗayayye ne. In yana jaka 10,000 ka ɗauko jaka ɗaya ka bashi. Sai ya tsaya ya saurare ka me za ka faɗa. Ai girma ya faɗin ba a banza ake gaya mai ba. Kwaɗayayye.
To ni yanzu ba wannan ba, ya za a yanzu dai mu je wajen ta? Tunda kai ka ce akwai jaka 1.5 a hannunka.
Ni dai to dai ka bari dai ƙarshen satin nan muka ci kasuwa muka ga yacce za mu yi sai mu je.
A'a, tunda da akwai jaka 1.5 a hannunka me zai hana yanzu yanzun nan mu tashi mu je? Don wallahi san ta nake yi.
Wai daga sai so kake sosai?
A'a, ai ni in ban ganta ba ma yau kwata kwata ma ba jin daɗi a raina.
Za mu je. Za mu je.
Yanzu tashi mu je, tashi mu je.
A'a, akwai wani kara da aka ce in ɗauka in kai gida.
Eh.
Bari in ɗau karan in kai gida in ya so sai mu bi ta can mu je gida.
To yanzu tashi mu je in raka ka ɗauka mu ɗauka tare.
Kai. Ba za a kai karan ba ma. Zo mu tafi.
To mu je.
Zo mu je gidan.
Ni da abokina ya bani ƙwarin gwiwa. Ya ce Ya ce in zo mu zo zai rako ni yanzu wajen naki.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai yanzu ka samu.
Wallahi. Ya mutanen gidan?
Suna lafiya ƙalau.
Wallahi lantana ni yau da ban ganki ba ban san ya zan yi ba. Wallahi bacci ma bana iya yi sai in ji gabaki ɗaya kin gama shiga rai.
Kai lantano, lantano. Na ce lantano. Har kake wani lantana. Lantano na ce ma.
Barka da yamma.
Ban gane barka da yamma ba. Yanzu ke saboda baki da kunya. Kin rena gyatumarki, kin rena ni. Har a zo kwar gida na zance haka kurin a zo a bararraje ma jikin katanga ko? An tura min bulallukan raguwar ma za a sake tura min su. Idan katangar gidan siminti ce, dan kara ka tsaya jikin katanga ta ba zan damu ba, amma katangar ƙasa ne ba za ka bani na yaɗe ba sai in ci mutuncinka.
Ai da batu muka zo.
Ban gane da batu ka zo ba.
Akwai batu.
Ka zo da batutuwa.
Ina da batutuwa.
To ai yaro sai ka ce ka zo da magana.
A ai akwai batu.
Ka zo da magana yaro. Allah ya maka albarka yaro.
Ai ba mu sauke ka da wuri ba.
Yawwa.
A matsayin ka na.
Ya ƙoƙari.
A gashi nan muna Suna nan.
Ya abokan naku. To Allah ya maka albarka yaro.
Amin amin.
Ai baka sani ba. Ni buri na daman da na zo ta dan farauta.
Ƙwarai kuwa.
Ana min kere ɗaya an gama da ni.
Ƙwarai kuwa.
Kere ɗaya za a yi mun shikenan an ƙare ta ba ni da
Nake da batu. Ina da batu. Akwai batu.
Ban gane to ai har yanzu baka ce komai.
A'a, wai katangar na gani ba ta fada ba.
Eh, A kar ka tura min ita mana kuma.
Eh, to shikenan ba.
Ɗaya bata gyaru ba 17 ta lalace.
Gaskiya.
Kai baka sallame ni baka afka min katanga cikin gida. Yau ka zo da magana.
Ka ga batu.
Yaro ka ci gaba da ku ci gaba da zuwa. Wannan yarinya ba wanda ya isa ya ce kar ku zo. Wanda ya magana a daddana mazaki.
Gaskiya ne.
Ni na ba da dama, ƴata ce, kuma na ba da dama a dama ta da ku. Sai mi tsaye.
Ki miƙe.
Wannan daga yau daga rana mai irin ta yanzu, duk da ya zo bar gidan nan. In dai biki fito ba sai in ci zarafin ki. Yaro Allah ya muku albarka.
To baba, mun gode baba.
Allah ya raya mana ku.
Mun gode baba.
Eh, na gode ni din ma da yake na dan taba yani duniya.
Eh, a'a.
Na taba na ga ƴan uwana ne ku ƴan duniya.
Na ji, na ji. Wai ji ne ma suna ma wani taki.
Eh, kirari na ne.
Wai girma ya faɗi.
Ina da an ce ina girma sai ce na baro shi gurin raƙumi.
Girma ya faɗi.
Girma ya faɗi wannan
Ya baba.
Ni ma na je birni.
kirari na ne. Na zauna a ƙasa da wannan, na zauna a kudu har yan zuke-zuke na yi.
Ai shi ma wannan ya je birnin baba, mu ne dai ba mu taɓa leƙa ba.
Ni ai baka sani ba, ni nan in dai aka ce maka ɓangaren sholi, ni da rasa sholi ƙwarar rasa noma. Na Allah muku albarka ƴan yaran nan.
To baba.
Ko shi ne za mu iya kewayowa.
Eh, ko da yaushe ku ce wayo.
To baba.
To Allah, to baba.
Wale ku ce yawwa.
Mun gode baba.
Girma ya faɗi.
Na gode, wannan kirari na ne wallahi.
Girma ya faɗi.
Wannan tambari na ne. Salamu alaikum. Karfa yaran nan izabbe ni da tsiriya karɓan yar biyar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai zalle kenan. Kai zalle. Kauna tsakanin ni da ke kullum tana sake yaɗuwa, tana ta katantanwa. Sake karuwa take a cikin zuciyata.
Yanzu fa ƙaunar ki fa ta yi ƙololo, ta yi kuri a cikin zuciyata. Sannan bugu da ƙari, fa'izalle, fa'izallake, fa'izallatuwa. Ina nuna miki cewar yanzu kin ga ƙaunarki ta yi gangami, ta yi ganganku, kuma ƙaruwa take a cikin zuciyata, ba za ta taɓa ƙarewa ba. Wallahi. To shi ne na ce to ba a bori da sanyin jiki. Bari na sake zuwa gurin fa'iza. Gona zan je baɗan taki. Kin san da yake shugaban ƙasa ce ko ai kama noma. Sai na ce to tun da zan je gona in baɗan taki in gyaran tushiya, sai na zo gurin fa'izan lake na sake totsali da ke.
Wai baka ji me 'yan garin suke cewa ba?
Eh,
Wai zan auri sa'an babana.
rabu da su.
Na ce eh, na ji, haka nake son shi.
Ki rabu da su. Ki rabu da su. Ai ki rabu da mutum ki kama Allah. Duk mahasada ne, yan adawa ne. Kuma yanzu baki sani ba, matan tsakiyar unguwa nan wajen rijiya gindin marken nan. Ko zuwa ne na hucewa sai ki ji ana suna tafari da ido, suna tafari da ido. So suke zaɓo tan ce ina so. Ni kuma na ce fa'izan lake nake so, kuma akan wannan. Inda akan ƙaunar ki ne zan canza suna. Ba ni da wata kima, ba ni da wasu shekaru, ba ni da wani kwarjini, ba ni da wani dattijo. Wallahi suna na girma ya hwaɗi. Ina kan fa'izan ne. Kuma an ce ina girman ka, sai ce magani a wajen raƙumi, a can hanyar da magaran ko hanyar tawa ko can hanyar zandar. Yanzu zan je in tafi gona, sai yan bukatunki wanda zan sake faranta miki ranki su nake so ki gaya min. Idan na tashi dawowa, fa'izan ne, me kike so in taho miki da shi? Kina so na je gurin Salisu ko gurin Kamila in sawo miki kilishi irin ta marmarau ɗin nan, ko kuma in je wannan gurin ɗan Sani in sawo miki gurasa ƴar Jakara, wannan mai ɗan ƙarago da barbaɗa su a kai? Kilishi. Fa'izan kenan. An san lagon daɗi. Ai kilishi da kike kallo, dai kilishi ne, wato lago ne na jin daɗi a duniya. Kaina ina son kilishi. Ni kaina na sami kilishi ba ɗaga maka ƙafa nake ba. Har ki wani tada hankalinki. Nai maganar ƙauna ce tsakanina da ke fa'izalla, babu wanda ya sai raba mu. Mai raba ni da ke sai dai mutuwa. Kuma akan ki zan iya samun wata ƙungurmar rikakkiyar tsohuwar rijiya mai bakan gizon haɗa ciki. Zan je in tafi.
Amma dai za ka zo da yamma.
Zan zo da yamma a guje kuwa. A guje. Nan da kin je wani lokaci daman da kin ji ana katantan wakwar gidan nan ni na zo. Fa'izan laki, ki ce ina gaida gwaggo.
To za ta ji.
Eh, ki ce ina gaida gwaggo.
Sai ka zo.
Na gode fa'izan laki. Kai, Allah sarki. Allah sarki, yan adawa suna ta adawa. Yan hasada suna ta hasada tsakanina da fa'izan ne. Yarinyar nan yanzu kamar wannan a garin na ce wani ana min hasada, ana min bakin ciki da wannan. Ina wannan ce duk wanda ya samu wannan. Ana sa kori biri daga gindin dinya. Ashe wayan a taɓa ni, duk wanda ya ce da ni na tara shekaru shi ba an ya samu aurewa zai. Wannan Allah da zan aure ta kwanan da wannan an gama. An gama. Turjeje kwaje ke turguje ke turjeje turjeje kwam ke ke turjeje. Ha izan da ke te ke kurge ke tike fa ke turjeje ku tike ke turjan kwan. Yawwa, uwar gida sarautar mata. Uwar gida,
Ina jin kamati.
gani ga ki. Masoya biyu sun haɗu. Nan daga nan zuwa can abin da ya murgina ya ƙarshe. Zan miki baranda, can zan miki kicin, zan yi irin murhun waje, tukunyan ƙarfe zan so miki na zamani. Kin gane ko? Ban ɗakin ma zan gyara miki shi. Sannan bugu da ƙari. Wannan labulen na ga shi ma ba damin ki ba. To zan canza miki shi. Kin gane ko? Burina ki bani haɗin kai, ki haƙura, ki ɗauki dangana, ki sa tawakkali da tsoron Allah a zuciyarki. Auren nan na yi shi salin alin ciki lafiya baka lafiya. Auren nan sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina so ki gane cewar addinin musulunci huɗu yake mi. Amma ya ce ba za mu yi adalci ba, to mu tsaya guda ɗaya. To ni adali ne ni, kuma mai adalci ne ni. Kuma zan rinka waro wasu kuɗaɗe masu yawan gaske. Mamakin
Ka ga dakata. Aure dai inda hali ake yin sa ko? To kai baka da halin da zaka yi shi.
eh, wallahi da
Kuma ba mai adalci ba ne kai bare ka ce zaka yi adalci a tsakanin matanka.
to
Da haka idan kana son zaman lafiya je ka janye zancen aure kawai.
daga ganin ki ba kya tsoron Allah. A ce ke kin kasa gane cewa ni adali ne.
Shikenan. Kawai ka hakura mu zauna lafiya in kana son mu zauna lafiya da kai.
Wallahi tallahi ba zan haƙura da auren nan. Na rantse da Allah ba makawa auren nan sai an yi shi. Ko kina so ko ba Kya so alo tsiya alo danja sai an yi auren nan.
To wallahi ba ka son zaman lafiya a gidan nan. Kaga da ka shigo gidan nan taburma dai ka ɗauko da kanka shimfiɗa ta ko? To na daina maka ladabi da biyayya a gidan nan.
To.
Girki kuma sai dai Fa'iza ta zo ta yi maka girki ka ci a gidan nan, amma kullum ka rinka cin na ɗaya da mai, wallahi ba zan ma girki ba.
Ya kuma
Ladabi, babu biyayya, babu kyautatawa, babu sanin ya kamata. Kuma ni ko sakata kai babu inda za ni zama a gidan nan daram, ina zaune a cikin gidan nan ta zo ta gama duk iyayen da ta zauna.
yanzu tunda mun yi faɗan mun gama, mun yi tsiyar mun gama tsiyar. Mu dawo mu kan maganar gaskiya, zubo mun abinci.
Kamar yadda nake da sawu biyu nake taka su ko haka ke da sawu biyu kai ma kake takawa.
Eh.
Ka tashi ka je ka duba idan akwai ka ebo ka ci, idan babu kuma na gaya ma sai dai Fa'iza da zo ta girka ma ka ci, in babu ka ci na ɗaya da mai. Dan kana so mu zauna lafiya in yi maka ladabi da biyayya na kyautata maka kyautatawa ta aure, to ka fasa ka janye zancen aure ka zanye, ba zan samu wani cinye ni da ƴata.
Tsaman nama. Sai ne maganar abinci ki ce wai za ki kai mu ruwa wanka, da yake kwaɗo ne ni. Ban ci abinci ba sai ne wanka.
Ruwan wankan ma ba samun sa za ka yi ba, ruwa ba zan kai ma da wanka ba, a buta ba zan zuba maka ruwa ba, taburma ba zan shimfiɗa, ka zo gidan ba ka shimfiɗa wannan taburmar ba, ba zan shimfiɗa ba, ba wani abu da za ka sa ne maka, sai dai ka jira Fa'iza zo ta yi maka.
Kuma gurin nan gurin in dai da yawa rai Fa'iza ta zo nan gurin zan sa mata irin wundan nan mai yan mai madubai. Nan ta fito daga ban ɗaki sai dai ta kare wa kanta kallo tsure ta a cikin madubi. Kuma in dai da yawa rai zan tara kuɗi zan sai da awaki na. Irin wannan tibin da ake rataya ta a jikin katanga, wallahi sai na sai mata ita.
Ka so mata majigi ma a saka a bakin layi a riƙa taruwa ana kallo, ba madubin jikin bango ba.
Kada yake zage ni dan na ga ƙoƙarin neman zagi kike.
Ka ci gaba da kure ni, ka ci gaba da kure ni, ka ishe ni, ka tashi ka fice, dan Allah ka fice ka rabu, ba na son ganin ka wallahi, inda ka san bakin shuni haka nake ganin ka, ni ba na son ganin ka.
Za ki ga tsiya sai Fa'iza ta zo gidan nan.
Na ga alheri.
Wallahi sai ne kwana 3 ba miki magana ba. Kwana 3.
Ka shekara ma ni na yafe mata kai. Ka shekara ma gida ne dai ba zan fita ba, babu inda za ni.
Ge kirki ba. To kai yanzu misali ai ban san cewar ai da kai muka yi.
Cikin aiki. Kai kullum kana gona baka gajiya, kai baka gajiya da aiki, kullum aiki, kullum aiki, ga kugun ka nan ya fara mutuwa.
Ba a cewa komai kaji, ni kaɗai na san wahalar da nake ciki wallahi. Birnin nan nake so in koma, an ƙi a bar ni in koma. Na wahala wallahi, duk na rame kwana biyun nan.
Kai kana garin nan yanzu ka san me yake faruwa ba ko? To Malam Mati ya hukaci.
Ya za in Kai wannan, kai wannan Malam Mati wanne?
Malam Mati dai baban yarinyar da kuke zuwa zance gurin yarsa.
Kai, anya ko shi ka gani, ya za ka ce ya haukace?
Kai.
Kai.
Tun kana yaro na san shi, tun kana yaro na san shi.
Me ya to? Kamar ya
Asiri aka yi masa wanda suka kasayya da shi gurin wannan yarinyar Fa'iza su suka haukata shi.
Kai, kai, to zan gaya abokina.
Kaga yanzu kenan a garin nan saboda kana son yarinya har zuwa ake gurin bokaye suna mujiban mutane. Sai a je a maka asiri, sai ku ci gaba da soyayya in kun ga za ku iya.
An jefe shi.
Saboda kai ka kusa haukacewa.
Kai, rayuwa kenan. An haukata shi. Kaga wannan kalar 'yan daudin ma ya san gaskiya. Wannan kalar 'yan daudin ne ya gaya min wannan magana. Na ce daina bilitin, kaga wai shi yake gayan gaskiya. Wannan mai kalar 'yan daudin kafarsa duk abu buɗe, ya bushe, ya lalace. Dan ya samu da tana son sa, wai ni yake cewa wai na kusan haukace. La ilaha illallah. Wai masu bilitin ma ni suke gaya gaskiya. Binni zan koma wallahi. Kai na ma fasa aiki.
Rage ga na baba girfash. Yakka. Kai kankare ga ga na baba girfash. Kai mahaukaci. Mahaukaci. Kai mahaukaci. Kai, kai. Assalamu alaikum, alaikum salamu. Salamu alaikum. Ke, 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 ke. Hai! Kai, je, je!
Wai, wai, ni wai lafiyar ka kalau kuwa?
Tirgujigwam, tirgujam, gujam, gwajam, tirgujigwam.
Wannan fa ba lafiya ba. Ni na mai da abin wasa, abin dariya. Wai lafiyar ka kalau?
Ke, lafiyar ki kalau ka.
Ai! Tsaya, tsaya mana, me yake damun ka?
Ke!
Tsaya, dan lafiyar kalau?
Lafiyar kalau.
Yanzu ba ka bar gidan nan lafiyar ka kalau.
Lafiyar ka kalau.
Me ya same ka ne?
Lafiyar ka kalau.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiyar ka kalau.
Inna wa inna ilaihi raji'un.
Mu je zuwa mu je.
Me ya same ka? Dan Allah.
Mu je, mu je.
Me to me same ka?
Mu je, mu je.
Me faru da kai?
Mu je, mu je, mu je.
Lafiya baka bar
Ya ku mu je ku je ku ya ku je. Ya ku je ku ku je ku je. Ya ku je ku ku je ku je.
Tsaya, kar ka ji ciwo, dan tsaya, kar ka yi rauni.
Ya ku je ku je ku je. Ya ku je ku ku je.
Wayo Allah.
Tirgujan, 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 tirgujan.
Ka ajiye wannan abu, za ka yi rauni, ka ajiye, za ka yi rauni.
Tirgujan, tirgujan. Tirgujan, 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 tirgujan.
Wayo Allah.
Bani guri.
Dan Allah.
Bani guri. Bani guri.
Babu lafiya.
Bani guri. Babu lafiya. Babu lafiya. Babu lafiya. Babu lafiya.
Ran duniya mai karantowa sarki muka zo muka zazzauna muka kare maganar mu muka shirya kwanan mu shida. Labaran duniya mai karantowa sarki daga fadar sarkin na zatsu masu hankali.
Ina zani, ni wallahi ba inda zani, ya zan barka cikin wannan larurar.
Turgudam, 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 turgudam.
Ya zan barka a wannan larurar. Kar ka faɗo, za ka ji ciwo. Kar ka faɗo, za ka ji ciwo, za ka faɗo, za a hankula.
Kai mu ne na bara, mu ne na bana, gaya musu mu ne na shekarar basasa. Kai, ƙarya na. Turgudam, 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 turgudam.
Suwa suka jefe miji? Wannan jefe shi aka yi, ba mamaki daga gani ma jefe shi aka yi, kuma ba kowa ba ne ya jefe min miji illa dangin amaryan. Su suka jefe min miji saboda sun ga na hana ta shigowa, shine suka yi masa abu ya aukace, suka cuce ni. Ya ta kwaɗe ni, ba ƙara aihuwa ne ba, sun jefe min miji. Wannan sai dan tegun ya Salisu, ya Suleiman, ko wannan gidan ya Suleiman ko ya Salisu ai masa magani. Sun jefe min miji, na shiga uku na. Wayo Allah, ya ta gaban auren da ya ba, babu mai aure na, ni ba saki na ya ba, na shiga uku, an jefe min miji. Waya mijina, waya mijina. Gaji ba kowa a gidan, bari a raka ni da ɗauko shi. Wayo Allah, babu.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.